Excellent Prince, kashi na ɗaya, babi na huɗu. Za ku saurara bakin ɗan uwanku Asrar. Da sallama a bakin da ta shigo kicin ɗin nan, ta isko mama gaban murhu har ta gama girki. Ɗan jiwa mama sai ta kalli Nasirin, sannan ta ce, "Lafiya idanunki duk sun kumbura haka?" Tana shirin magana ta tsinkayi muryar Inaya tana faɗin, "Kuka ta yi shi yasa suka kumbura." A tare duk suka juyo suka kalle ta. Tana tsaye bakin ƙofar kicin ɗin, tana sanye da doguwar riga mara nauyi, ta saka ɗan ƙaramin hijabi zuwa ƙirji. A rara ta Nasirin ta yi kafin ta ce, "To malama, me ruwanki a ciki?" Hannayenta guda biyu Inaya ta sa ta riƙe kugunta, ta ce, "Da ruwana, sai dai ki duk abin da zaki." Ta kai ƙarshen tana murguɗa mata baki. Da sauri Nasirin ta ɗauki wani ta juya za ta buga wa Inaya. Da gudu Inaya ta juya ta bar kicin ɗin tana ƙara. Ita ma Nasirin bayan ta bi da gudu tana faɗin, "Yau sai na yi maganin ki, madar kunyar madar kunya kawai." Inaya kuma idon ta a rufe da gudu za ta bar gidan. Har ta kai bakin ƙofa bata sani ba, kawai sai ta ji ta bugi wani abu da ƙarfi, ta yi baya ta faɗi tana sakin ƙara mai ƙarfi wadda ta sanya shi toshe kunnuwan shi da duka hannayen shi biyu. Sak Nasirin ta tsaya tana kallon su tana zura musu ido. Malam ne da Zaidu suka shigo gidan, sai da suka yi sallama, amma Inaya bata ji su ba har sai da ta bugi ƙirjin Zaid da ƙarfi. Shi kuma ya kasa taro ta don yana tsoron ya taro ta wani ya lura da hakan ya mashi wata magana da za ta ɓata mishi rai, shi yasa ya ƙyale ta faɗi. Yana kuma tana faɗuwa kanta ya bugu dam ga ƙasar har sai da ƙasar ta ɗan girgiza. Da gudu Nasirin ta saki plate ɗin hannunta, ta nufo ta da gudu tana faɗin, "Inaya, Inaya, Inaya," kamar ta yi kuka. Shi ma malam da ke tsaye gefen Zaid da gudu ya yi kanta, ya tallafo ta yana kiran sunanta. Ita ko jin su ba ta yi, sai kuka take kamar karamar yarinya. Gani yadda suka bi duk suka rude ya sa shi kauda kan shi gefe, ya saki ɗan tsiririn tsaki. Hankali ya fara takuwa inda take kwance tana kuka. Dukowa ya gabanta, ya sanya hannayen shi duka biyu ya ɗauke ta cak kamar bebi, ya miƙe tsaye, sannan ya nufi tabarma da ya gani a gefen shimfiɗa kusa ga ɗakin Abdul. Da sauri malam ya bi bayan shi. Ita kuma Nasirin ta tsaya tana ƙare mashi kallo, tana tunani cikin ranta, ya aka yi ga tabarma tana can wajen mutumin da ba shi gani? Malam kuwa bai kawo komai a ran shi ba, don ya san akwai makafin da yawa da suke aiki kamar masu ido. Ba mamaki ya haddace inda suke zama kullum, shi yasa ya nufi wajen kai tsaye. Ok, hakan na nufin malam ya san Zaid ba kuma ba ne, amma bai san ba makaho ba ne. Sai da ya karaso wajen tabarman sannan ya kwantar da ita a wajen, ya koma gefe ya zauna. Ita kuma har yanzu kuka take kamar bebi, bata san ma an ɗauke ta ba. Yana kwantar da ita malam ya karaso wajen ya zauna gefenta, ya tallafo kanta ya zaunar da ita, ya rungume ta yana faɗin, "Ya isa, ya isa haka auta, daina kukan, daina kukan nan haka, kar ki janyo wa kanki ciwon kai." A hankali ta fara rage sautinta, kukanta tana haɗiye zuciya. Tana haka ta ji an taɓo masa kafarta. Tana kwance a jikin malam ta ɗago kanta ta kalle shi. Yana ganin ta ɗago kanshi ya kai hannayen shi biyu ya riƙe kunnuwan shi, ya ɗan sunkuyar da kanshi yana mai alamun ba ta haƙuri. Wata yar ƙaramar dariya ta yi cikin kuka. Cikin kukan nata sai da ɗan dimple ɗinta na gefen dama ya bayyana. Karin farko da na fara ganin shi kuma gashi ba ƙaramin ce ba ƙara mata ba. Hankali ya ɗago kanshi yana kallon ta ta cikin glass ɗin shi. Abin har dariya ya so ya bashi yadda take dariya tana kuka lokaci ɗaya. "Shikenan auta, ya wuce ko?" Malam ya faɗi yana kai hannun shi yana shafe mata hawaye. Jinjina mashi kai ta yi kafin ta kai hannunta bayan kanta ta ce, "Wajen nan zafi yake min abba." Ta kai ƙarshe cikin shagwaba. Dan murmushi malam ya yi kafin ya ce, "Babu komai auta na, zai wuce, tashi ki je ɗaki ki kwanta." Da to ta amsa mashi sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa daga jikin shi. Sauri Nasirin da ke tsaye waje ɗaya tun ɗazu tana kallon su ta ƙaraso wajen, ta kamo hannun Inaya. Taimaka mata ta miƙe tsaye suka nufi cikin ɗakin su. Suna shiga cikin ɗakin Inaya ta haye saman gado ta yi rubda ciki tana sauke numfashi a hankali ta lumshe idonta. Ta kuma Nasirin ta juya ta baro ɗakin ta nufi kicin don ta taimaka wa mama. Tana shiga malam ya kalli Zaid ya ce, "Zaid, me yasa baka taro ta ba? Zura ta ji ciwo fa, dama tana da tabo a kanta. Na ɗauka ma shine ya motsa yadda na ga tana kukan nan." Kallon shi Zaid yayi cikin sanyin murya ya ce, "Sorry uncle, ban ganta ba ne, kai ma ka sani, amma wani tabo ne wannan?" Ya tambaya yana son ya ji ƙarin bayani. Ina shirin magana Abdul ya fito daga ɗakin shi, yana sanye da jallabiya brown mai dogayen hannu, ya ƙaraso gefen su ya zauna yana yi masu sallama. A tare suka amsa sallamar, amma ta malam ɗaya aka ji, dan Zaid in ba kallon bakin shi kai ba, ba za ka gane ya amsa ba. Sai da ya zauna sannan ya ce, "Malam, na ji wani ya yi ƙara.
Cikin gidan nan. Cikin gidan nan ne? Ɗan murmushi malam ya yi san kafin ya ce, "Ba komi, auta ce ta ɗan faɗi amma ba ta ji ciwo ba." Jinjina kanshi kawai Abdul ya yi ba tare da ya ce komai ba. Suna a haka Nasirin ta fito daga kicin. Tana riƙe da plate ta shiga ɗakin su. Tana shiga mama ta fito daga kicin ɗin tana riƙe da tire madaidaici. Ta ƙaraso wajen su, ta yi musu sallama, ta ajiye tire ɗin gaban su. Sannan ta koma kicin ta ɗauko musu jug na ruwa da kofin glass biyu ta kawo ta ajiye musu. Sannan ta juya ɗakin ta. Tana shiga ɗakin Abdul ya buɗe masu tiren, ya miƙa ma kowa spoon guda. Sannan ya ce musu bismillah. Kamar yadda suka saba haka wannan karan ma haka suka ce. Sai da suka kammala ba wanda ya ce uffan. Sannan Abdul ya zuba mashi ruwa, ya riƙo hannun shi ya ɗora kwaf ɗin sama. Ya ɗaura kwaf ɗin a sama. Godiya zai ya mashi sannan ya kai kwaf ɗin bakin shi. Yana tsaka da shan ruwan Inaya ta fito daga ɗakin su. Tana dafa kai da hannu ɗaya. Tana ɗan lumshe idanu kamar mai jin bacci. A tare duka suka ɗago kai suna kallon ta, ba wanda ya ce komai. Tana tsaka da tafiya ta ji wani mugun jiri ya ɗebe ta. Ta yi fau baya za ta faɗi. Da sauri Abdul ya ƙoƙarin tashi don ya taro ta, amma sai dai ni tun kafin ya miƙe ya ga Zaid ya miƙe a 100,000 ya nufe ta. Taku biyu kawai yayi ya riƙo hannunta ya janyo ta da ƙarfi ta faɗi saman faffaɗan ƙirjin shi. Baki sake Abdul da Malam ke kallon shi, sannan suka je suka kalli juna. Suna son su yi magana amma magana ta kasa fitowa. Ba su ankara ba kawai ganin sun kai ya ɗauke ta cak ya komo inda ya tashi ya kwantar da ita. Sannan ya kai hannu ya ɗauki kofin glass ɗin ruwa ya zuba kaɗan a hannun shi ya rufa mata a fuska. A hankali ta ware idonta tana karanto kalmar shahada. Ajiyar zuciya malam ya sauƙi na lumshe idanu a hankali, sannan ya buɗe ya kalli Abdul ya ce, "Abdul, mai ita ɗakin su." Da to ya amsa mashi, sannan ya miƙe tsaye. Suka hannu ya ɗauke ta cak kamar baby ya nufi bedroom ɗinsu da ita. Yana barin wajen malam ya kalli Zaid ya ce, "Zaid, na san kai ba kurma ba ne, amma yau abun da na gani makaho ba zai iya yin haka ba." Shiru Zaid yayi yana sauraron shi, amma ya kasa buɗe baki ya magana. Yau dai asirin shi na shirin tonuwa. Dafa kafaɗar shi malam yayi kafin ya ce, "Zaid, ni fa na yarda da kai. Dalilin da yasa na aura maka Inaya, na san kana da kyakkyawar zuciya, amma ban san asalinka ba, kuma ba zan ce ka faɗa min ba har sai a ranka ka yi niyyar faɗa min, amma zan so in sani. Amma me yasa kake ƙaryar wannan nakasar alhalin kana da cikakken ƙoshin lafiya, kana da cikakken ƙoshin lafiya?" Malam na gan faɗin haka Abdul ya fito daga cikin ɗakin sai Inaya ya dawo inda ya tashi ya zauna. Yana zama Zaid ya ce, "Ni ban taɓa ce maku ni kurma ba ne ko kuma makaho. Ku ne kuka yi hasashen ku a haka. A sani na dai ba wanda ya taɓa min wannan tambayar a cikin ku balle na faɗa mashi." Dan zaro ido malam yayi, dan fa maganar Zaid ba ƙarya ba ce. Dan tun lokacin da suka shigo garin Kano suka haɗu da Zaid kullum shiru da shi, ko an mashi magana sai dai ya girgiza kai ko ya jinjina. Da haka har suka yi tunanin ko shi kurma ne. Shi kullum yana sanye da bakin glass, lokacin yana riƙe da sandarsa kamar makaho. Dalilin haka yasa suke zaton shi kurma ne kuma makaho. Kallon shi da kyau Abdul ya yi kafin ya ce, "Zaid, kana nufin yanzu kana iya gani na?" Sai da ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya ce, "Of course, ina iya ganin ka. Kana saye da jallabiya brown mai dogon hannu. Ni fa bani son yawan magana. Dan Allah ku daina saka ni dole sai na buɗe baki na yi magana. Zan iya faɗar abin da zai ɓata maku rai baki ɗaya." Ya faɗa kai ne a sunkuye. Jinjina kan shi Abdul ya yi kafin ya ce, "Don Allah Zaid, zan so na ga idanunka ko da so ɗaya ne. Kaga yanzu 4 years kullum ina ganin ka da glass, wannan karin ina so na gansu." Ɗago kan shi a hankali yana kallon Abdul a cikin glass ɗin ci kafin ya sa hannu a hankali ya zame glass ɗin shi. A tare zuciyar malam da Abdul suka buga da suka ci karo da waɗannan hazel ears na Zaid. Gashi yana kallon lamp ɗin waje, sai idanun shi suka yi reflecting ɗin hasken lamp ɗin, sai suka yi wani ƙyalli na musamman, suka zama kamar idanun mage. Tsakani da Allah har ni sai da na ji tsoro. Da sauri Abdul ya ce, "Don Allah mayar da glass ɗin, mayar da glass ɗin, mayar da glass ɗinka, wallahi sai da na ji tsoro." A hankali ya sunkuyar da kai ya mayar da glass ɗin shi, sannan ya ɗago kai ya kalli Abdul ya ce, "Yanzu dai ba za ka ce ba ka taɓa ganin idanuwa na ba. Ni ko na gansu."
Ai waɗannan ko a mafarki na gansu sai na gane su. Ya kai ƙarshe yana yar ƙaramar dariya. Malam da ya yi suman zaune, ya rasa wani irin mutum ne Zaid. Sun bai yi kama da mutanen Najeriya ba. Arewar zance bai ma yi kama da mutanen Afirka ba. Haka suka ci gaba da hirarsu wadda yawanci Abdul da Malam ke yi. Shi dai Zaid yana zaune kamar gunki. Sai wajen ƙarfe 10 na dare sannan ya miƙe zai koma gida. Abdul ya raka shi kaɗan kafin ya koma gida. Bayan ya koma gida bai tsaya bin takan Musa ba, kai tsaye bedroom ɗin shi ya nufa. Washe gari, yau ta kama weekend ne, Inaya da Nasirin ba su tafi college ba. Na misalin ƙarfe 9 na safe Nasirin ta farka daga barci, Inaya kuma sai wajen ƙarfe 10 ta farka. Da wani mugun ciwon kai ta farka da ɓacin rai, amma sai ta shanye. Ta miƙe ta fito ɗaki, ta shiga toilet, ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya cikin wando jeans baki, doguwar riga zuwa gwiwa pink color, ta saka ɗan ƙaramin hijabi zuwa ƙirji, sai tashin kamshi take yi. Kai tsaye kicin ta nufa don taya mama girki, ita da Nasirin, tun da weekend. A tare suka yi da su cikin kwanciyar hankali, suna hirar su har misalin ƙarfe 12 na safe sannan suka kammala. Bayan sun kammala, ina na shirin shiga ɗaki ta tsinci muryar malam yana faɗin, "Auta, da Allah ɗauki abincin Zaid ki kai mashi." Ya faɗa yana yi da shigowa cikin gida. Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce mishi to. Ta juya ta koma kicin. Dama mama ta fidda mashi nashi cikin wani kwano ta ajiye mashi gefe. Dama sun saba fidda mashi abincin rana kullum, wani yaro da ke tsangayar malam ke zuwa ya kai mashi. Wannan karan ne na farko da za ta kai mashi da kanta. Shi ma malam da gangan ya ce ta kai mashi. Allah kaɗai ya san manufar shi ta yin haka. Jim kaɗan ta fito da wani ɗan basket a hannunta ta fita gidan. A lokacin har malam ya shiga ɗakin shi. A hankali take tafiya saman hanya tana kallon ƙasa kamar mai tunanin wani abu. Sai da ta karaso ƙofar gidan sannan ta ɗago kai, ta kai hannu ta tura ƙofar gidan ta shiga tana sallama. Wannan ne karon farko da ta shiga gidan shi. Ta sha ruwan mamaki ganin yanayin gidan, har da wata babbar mota fara. Ta tambayi kanta ta ina mota ta shigo, in ta shigo ai fitar ta ba za ta yiwu ba. Da ita ƙofa ɗaya ta gani kuma karama ce. Da wannan tunanin ta ci gaba da takawa har ta kai matattakalar gaban ɗakinta. Ta kai hannu ta buga ƙofar sau ɗaya, sai ta sake bugawa karo na biyu don ta ji shiru a karo na farko. Wannan karon bai fi one minute ba ta ga ƙofar ta buɗe, sai ga Musa yana tsaye riƙe da ƙofar, yana sanye da wando tirikwata da t-shirt na shan iska. Sallama ta yi mishi ta gaishe shi. Cikin fara'a ta miƙa mashi basket ɗin hannunta ta ce, "Ga abincinsu," in ji malam. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ja gefe kaɗan ya ce, "Bismillah, shigo, shigo mana, dama yunwa nake ji. Idan mun ida sai ki koma da basket ɗin ko?" Jinjina mishi kai ta yi tana murmushi kafin ta saka kafa ta shiga falon tana sallama. Zaid yana zaune saman sofa da ke fuskantar ƙofar shigowa, yana sanye da jallabiya fara mai gajeren hannu, yana sanye da wannan glass ɗin nashi baki. Ya jingina kanshi baya, ya tura kanshi bayan sofa, ya ɗaga kai sama, ya lamshe idanu duk da suna cikin glass. Ya ji sallamarta amma ko motsi bai yi ba, balle ya masa magana ko ya amsa mata. A hankali ta karaso cikin falon tana bin shi da kallo, gaskiya ya yi mata kyau. Tana cikin dube-dubenta ta tsinci muryar Musa yana faɗin, "Ko ki dawo nan da zama?" Girgiza mashi kai ta yi tana murmushi, sannan ta ƙarasawa ta yi ta ajiye basket ɗin hannunta saman tebul ta ce, "Ina wuni ya Zaid?" Shiru, bai amsa mata ba, ko mai bai yi ba, amma sarai ya ji ta. Da sauri Musa ya ce barci yake don ya kare ɗan uwan shi. Murmushi ta yi sannan ta koma bakin sofar da ke wajen ƙofar shigowa ta zauna ƙasa saman kafet. Ƙarasowa Musa ya zauna saman sofar da Zaid ke zaune, ya kai hannu ya janyo tebul ɗin da ke gaban shi, ya kai hannu ya janyo kwanonin da ke ciki da plate ɗaya, ya fara serving ɗin kanshi. Ya fara ci yana mata fira tana amsa mashi akai-akai. Duk abin da suka yi Zaid na sauraron su dan ba barci yake ba, kawai dai ya lumshe idon shi, bare kuma ma suna cikin bakin glass. Sai da ya kammala cin abincin tas, ya cinye komai, sannan ya mai da kayan cikin basket. Ya tashi ya je dining room, ya buɗe fridge, ya ɗauko goron ruwa ɗaya, sannan ya dawo inda ya tashi ya zauna, ya buɗe ya sha ruwa. Sai da ya ida sannan ya koma ya jingina a bayan sofa, ya lumshe ido ya buɗe a hankali ya kalli ina ya ce, "Gaskiya abincin nan ya yi daɗi." Shiru ta kura waje ɗaya ido babu ko kyaftawa. "Ina ya tunanin me kike?" Ya tambaye ta yana kallon ta. Nan ma shiru bata motsa ba. Tasowa yayi daga jikin sofa, aka hannu ya dan bubbuga cinyar Zaid. A hankali ya ware idon shi, ya dago da kanshi jikin sofar, Shi ma ya kalli Musa. "Duba ka ga, tunanin me kake?" Musa ya faɗa yana nuna masa Inaya. A hankali ya juyo ya kalle ta. Ta yi zugum waje ɗaya kamar wadda ta suma. Miƙewa tsaye ya koma kan sofar da ke bayanta. Ya zauna, ya kai hannun shi ya ɗan dafa kafaɗarta. A razana ta dawo cikin hayyacinta, tana sakin ƙara, ta kai hannayen da ta toshe kunnuwanta, tana faɗin, "Ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, kar ku taɓa ni, wayyo abbana, a a a a a a." A ruɗe ya sauko ƙasa, ya riƙo ta da hannayen shi biyu. Shi ma Musa da sauri ya taso ya koma gaban ta ya tsugunna yana faɗin, "Ina ya lafiya? Me ya faru?" Na san ba ta jin shi. Ta toshe kunnenta tana sakin ƙara kamar mai aljannu. Da ƙarfi da ƙarfi zai da ya sa hannayen shi duka biyun ya riƙo ta. Cire hannayen ta yayi duka biyun ya mai da su baya. Sannan ya kalli Musa ba tare da ya ce komai, kamar ya san abin da yake nufi. Sai ya jinjina mashi kai, sannan ya fara karanta Ayatul Kursi, dan a tunanin shi aljannu ne gare ta. Kamar da gaske yana fara karatun ta fara samun natsuwa. Tana kallon shi tana ajiyar zuciya. A hankali ta lumshe idanunta ta faɗa jikin Zaid. Sai da ya karanta Ayatul Kursi sai so biyar sannan ya bari ya kalli Zaid ya ce, "Nur, ba dai aljannu ne da ita ba ko?" Girgiza mashi kai Zaid ya yi ba tare da ya ce komai ba. Yana rungume da ita yana sauraron yadda take ajiyar zuciya a jere, idanunta a lumshe. Sai da ta ji ta nutsu sannan ta buɗe idanunta. Ta miƙe daga jikin Zaid tana kallon Musa. Ta murmushi ta yi kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Ya Musa, ni zan koma gida." "Shikenan, mu je na raka ki," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ɗauki basket ɗin saman tebur ya riƙo hannunta ya ce, "Mu tafi." Ba musu ta bi bayan shi suka bar falon. Shi ma Zaid miƙewa ya bi bayan su a hankali nan nesa kaɗan da su. Sai da suka iso bakin ƙofar gidan sannan ya saki hannunta ya miƙa mata basket ɗin, ya ce ta shiga gida. Karɓar basket ɗin ta yi sannan ta ce mashi sai an jima, ta shige gidansu. Har ya juya zai bar wajen, cak ya tsaya yana kallon Zaid da ke tsaye bayan shi cike da mamaki. "Yaushe ya biyo mu kuma?" ya tambaye kanshi. Yana shirin magana Zaid ya riga shi cewa, "Shiga kai min magana da uncle." Ba musu ya juya ya shiga. Ya karasa cikin gidan da sallama, shi kuma ya tsaya ne yana jiran su. Jim kaɗan Musa ya fito, malam na biye da shi. Sallama malam ya mashi sannan ya bashi hannu suka yi musabaha. Sai da suka gaisa sannan Zaid ya ce, "Uncle, ina son mu yi wata magana." "Ina sauraron ka, me kake so mu yi magana a kai?" Malam ya faɗi yana tsare shi da ido. Ajiyar zuciya Zaid ya yi kafin ya ce, "Uncle, zan so ka faɗa min dalilin da yasa ka aura min yarinyar nan tsawon shekaru 2. Duk lokacin da na tambaye ka baka bani amsa. A yau ina so na sani." Nan take yanayin face ɗin malam ya sauya, ya rasa ma amsar da zai bashi. Ga kuma Zaid ya tsare shi da ido. Har ga Allah bai shirya faɗa wa Zaid wannan sirrin ba. Wasu yawu malam ya haɗiye kafin ya ce, "Zaid, ba zan iya faɗa ma yanzu ba. Idan lokaci yayi zaka gane komai. Shikenan, next week zan zo na ɗauki matata. Zan gano abin da ka ɓoye min da kaina." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar wajen yana taku cikin izza. Yanayin da ya maganar shi ba ƙaramin kwarjini yau malam ba. Kawai ya tsaya yana kallon shi, ya rasa me zai ce. Kallon shi Musa ya yi sannan ya ce mishi, "Malam, zan tafi." Sannan shi ma ya juya ya fara takawa ya bar wajen. Jinjina kan shi malam ya yi sannan ya fara takawa. Dama ya fito zai je masallaci. Da ya jiyo sallamar Musa suka fito tare bayan sallar isha. A hankali na take fitowa daga cikin ɗakin su, tana sanye da gown pink color mara nauyi da hijabi pink shi ma zuwa gwiwa. A hankali take takowa cike da nutsuwa ta nufi kicin. Ta kai ƙofar kicin ta jiyo mama na magana sama-sama da ƙarfi. A hankali ta nufi ƙofar ɗakin mama don tunaninta ta kaɗai ce ko da ita take magana bata ji ba da kyau. Har ta kai ƙofar ɗakin za ta buɗe baki ta sallama ta ji muryar malam yana faɗin, "Abin da kika ji Amina, Auta dai na aurar da ita tun shekara 2 da suka wuce, kuma yanzu mijinta ya ce yana son ta koma gidan shi." Down ta ji gabanta ya buga da ƙarfi, nan take idanuwanta suka kawo ruwa. Tana haka ta ji muryar mama tana faɗin, "Malam, Inaya fa duka shekarunta nawa? Inda ma a ce Nasirin ce." Da sauri malam ya katse ta da cewa, "Amina, Inaya fa ba yarinya ba ce. Gwara na san tana gidan mijinta, hankali na zai fi kwanciya. Yanzu me Inaya ta sani akan aure? Shin me kike jin tsoro akai? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru da ita." Duk maganan nan da suke a kunnen Inaya. Lips ɗinta har ma suke. Ta buɗe baki tana faɗin, "A a a, aure ne kuma? A a a a." Ta faɗa tana girgiza kai. Da gudu ta juya ta bar gurin. Maimakon ta koma bedroom ɗinsu sai ta bar gidan baki ɗaya. Gudu take da iya ƙarfinta, idan ta a rufe. Da ƙarfi ta bangaje ƙofar gidan ta shigo ta nufi wajen motar da ke gidan. Ta ɓuya a baya ta zube saman gwiwoyinta ta aza kuka da iya ƙarfinta.
Kawar wata mahaukaciya. Bata fi 10 minutes da shigowa ba wajen, Musa da Zaid suka fito daga cikin falon. Suna sanye da jeans baki da T-shirt, amma ta Zaid fara ce, Musa kuma blue. Suna tsakar tafiya suka ji kukan mutum. Cak suka tsaya a tare suna kallon junansu, suka zaro ido a tare. A hankali suka fara bin wajen da kallo, ba su ga kowa ba. Can Musa ya ce, "Ko dai aljannu ne ke wannan kukan?" Girgiza mashi kai Zaid ya yi kafin ya fara takawa a hankali ya nufi mota. Yana ƙara nufo motar, kukan na ƙaruwa. A hankali ya zagayo gefen motar har ya iso inda take. Tana zaune ta tusa kanta tsakanin cinyoyinta, sai kuka take yi kamar ba gobe. A hankali ya tako ya zo gefen ta ya zauna shi ma, sannan ya kai hannu ya dafa kafaɗarta. Ya kai hannu ya dafa kafaɗarta. Musa kuma yana tsaye gabansu. A hankali ta ɗago kuka, ta ɗago kanta cikin kuka. Fuskar ta ta yi jage-jage da hawaye har da majina. Tana ɗora ido kan nashi, ta ji wani kukan ya ƙara zo mata. Tana ƙara sautin kukanta, tana mai da kanta tsakankanin ciyoyinta. Da sauri Musa ya ce, "Inaya, lafiya kike wannan kukan? Wani abu ya faru?" Ko daga kai bata yi ba balle ta bashi amsa. Asali ma ita ko jin shi bata yi ba. Tana ta kukanta. Allah kaɗai san abin da take yi wa kuka. Irin wannan kuka. Tsugunawa gabanta Musa ya yi, duk ya biya ruɗe, yana faɗin, "Baby malam, don Allah ki daina kukan nan. Ki faɗa min abin da kike wa, abin da ke faruwa. Kar ki janyo wa kanki illa." Shi dai malam Zaid yana zaune gefe ya zuba masu ido cikin gilas ɗin shi kamar yana son ya karanci wani abu. Taɓin shi Musa yana faɗin, "Amir, please ka mata magana. Maybe ta saurare ka. Gani ta ƙi min magana." Gyaɗa mashi kai Zaid yayi kafin ya kai hannun shi a hankali ya ɗan bubbuga mata shoulder ɗinta. Slowly ta ɗago da kanta ta kalle shi. Dama jira yake ta ɗago kanta sai ya mata alamu. Sai yana mata alama da hannun shi. Yana mata alamar me ke faruwa take kuka da hannun shi. To ƴan uwa, a nan za mu rasa aya sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya sa muna cikin masu rayuwa a gobe. Wannan baiwar Allah marubuci wannan littafi ta yi ƙoƙari, Allah ya saka mata da alkhairi. Anish, to Allah ya ƙara basira. Ta masu ƙorafi ko yabawa ko wani abun da ya shafe mu za su iya yi mana magana ta WhatsApp a wannan namba, ko kuma su tura mana text, banda kira dan Allah. Ku tura mana text ta wannan namba 09135641310. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa goben ku. To, kai na gaji wallahi. Sai an jima, ko in ce muku sai goben dai.